Ku bayyana kadarorinku da na matanku da na 'ya'yanku domin al'umma su san abin da kuka mallaka kafin ku hau kujerar shugabanci. Bukatar Serap kenan ga Shugaba Tinubu da Atiku da Peter Obi da Sowore. Ƙungiyar Serap mai rajin tabbatar da adalci da gaskiya a Najeriya ta buƙaci dukkan 'yan takarar shugaban ƙasa 19 da hukumar zaɓe ta Najeriya INEC ta sanar da su bayyana kadarorinsu da basussukan da ake bin su kafin zaɓen shekarar 2027, tare da bayyana halastattun hanyoyin da suka mallaki manyan kadarorinsu. Serap ta buƙaci 'yan takarar da su bayyana kadarorin matansu da na 'ya'yansu da ba su yi aure ba kuma ba su kai shekara 18 ba. Haka kuma ƙungiyar ta ce ya kamata kowane ɗan takara ya fito fili ya yi tir da Allah wadai da sayan ƙuri'u ko ba da cin hancin zaɓe kafin da kuma lokacin gudanar da zaɓen. Wannan na ƙunshe ne cikin wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da Serap ta aika wa 'yan takarar a ranar 8 ga watan Agustan shekarar 2026, wadda mataimakin daraktan ƙungiyar Kolawole Oluwadare ya sanya wa hannu, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Cikin 'yan takarar da Serap ta ambata akwai Shugaba Bola Ahmed Tinubu na APC, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar na ADC, Peter Obi na NDC, Sanata Sandy Onor na PDP, Omoyele Sowore na AAC da tsohon gwamnan jihar Lagos Donald Duke na PRP. Sauran sun haɗa da Seyi Makinde na APM da 'yan takara daga wasu jam'iyyu 11. Serap ta ce 'yan takarar da ke neman amincewar 'yan Najeriya domin ba su damar riƙe makullan kuɗaɗen gwamnati, albarkatun ƙasa, naɗe-naɗen mukamai da hukumomin tsaro ya kamata su fara nuna cewa a shirye suke a yi bincike kan harkokin kuɗinsu. Serap ta kuma bayyana cewa kundin tsarin mulkin Najeriya bai tilasta wa 'yan takarar shugaban ƙasa bayyana kadarorinsu ga jama'a kafin zaɓe kai tsaye ba, amma ya tanadi cewa wasu jami'an gwamnati, ciki har da shugaban ƙasa, su bayyana kadarorinsu da basussukansu kafin fara gudanar da ayyukan ofis. Serap ta kuma yi kira ga 'yan takarar da su umarci jam'iyyunsu, ƙungiyoyin kamfen, wakilai da magoya bayansu su guji bayar da kuɗi, kyaututtuka ko wasu abubuwa domin neman sayan ƙuri'un jama'a a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. DW Hausa, Fatima Aminu Dabo.
DW Hausa, Hausa, Hausa.